Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don faɗakarwa da ilmantarwa da nasiha. A yau insha Allahu a wannan tasha tamu mai albarka za mu kawo muku wani abin mamaki, abin al'ajabi da ya faru, inda aka gano wasu daga cikin malaman Izala wa'anda suke ɗaukan nauyin ɗan anti don a ɓata ɗariƙar Tijjaniya. Wato kowa ya san cewa ɗan anti wani ƙasurgumin ɗan haƙiƙa ne wanda yake shi ne shugaban 'yan haƙiƙa na ƙasa, wanda suke cewa kowa Allah ne, a sha giya ba komai ba ne ba, a yi zina duk ba komai ba ne ba, sallah ma suke cewa an ɗauke wa mutum. Wannan kowa ya san cewa ba tafiyar ɗariƙar Tijjaniya ba ce, inda aka samu wasu daga cikin malaman ɗariƙa suke ɗaukar nauyinsu don a ɓata ɗariƙar Tijjaniya. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da haziƙin matashin malamin nan namu, Shehu Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa, wanda insha Allahu za a ƙara jin cikakken bayani da ni daga bakinsa da kuma sauran wasu bayanai masu matuƙar muhimmanci da ya kamata al'umma a tsaya a saurara daga bakinsa. Insha Allahu kafin nan da Allah ga wa'anda suke sababbin zuwa ta wannan tasha ta Zumuncin mu TV ne, su daure su yi ƙoƙari su danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Sannan a danna mana like, kuma da Allah a yaɗa wannan bayani, a yaɗa wannan karatu a sassa daban-daban kamar irin su social media, Facebook, WhatsApp, Twitter da dai sauransu, don al'umma su ji su san halin da ake ciki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ɗaukan nauyin ɗan anti don ya ruguza ɗariƙan Tijjaniya. Kuma abin da zai baka mamaki, Sarki Zaki, malami ne sananne a Wahabiyya, yana hawa shafin kana karatuttuka duk satuttuka haka. Kuma ga bidiyon sa, ga komai.
Suka ɗauki nauyin ɗan anti.
Da kansa yake faɗin yadda aka shirya yadda za a ɗauki nauyin ɗan anti, da yadda abin ta zo bata kai musu ba, da ɗan antin yaye yaye ne dukka abin mamaki. To wa'innan kashi uku ne. Akwai masu bibiyan mu ba don wani abu ba, sai domin su ‘yan izala ne. Amma an jima ana musu ƙarya, an ce musu mun ce kaza, mun ce kaza, mun ce kaza, to suna so su ji daga bakin mu. To insha Allah kwantar da hankalinku, za ku ji daga bakin mu, babu suka a karatun mu face faɗin gaskiya da kare gaskiya. Duk abin da ya saba da gaskiya ba za mu kai ga hanyar mu kan shi ba, ko da a ce mu aka ce mun ce, za mu yi ƙoƙari mu barranta da wannan abin. Wannan shine damuwar mu. Abu na biyu, su ne wa'inda suke bibiyan mu ba dan komai ba, su suna bin mu ne dan Allah, domin suna kan wannan tafiyan kuma su ne hadafin mu. Su sun zo ne, su ‘yan faida ne, su sufaye ne, su ‘yan ɗariƙa ne, su ɗin nan masoya manzan Allah ne, masoya waliyai ne, sun yadda da komai, amma kuma ba su fahimci hanyar yadda ya kamata ba. To za mu yi ƙoƙari mu haska wannan hanyar da gwargwadon abin da Ubangiji ya ba mu. Za mu buɗe, za mu karanta muku, ku ji saƙo daga bakin malamai, domin ana iya samun matsaloli na wasu ɗaiɗaikun wa'inda ba su cancanta da mukamin shehunta ba. Amma za ka ga mutum ya saka babbar riga, zai riƙe talbi, zai zo ya yi rawani, ya tara mutane ya dinga ce musu Shehu Ibrahim ya ce, Shehu Tijjani ya ce, alhalin kuma ƙarya ne, bai da alaka da Shehu Ibrahim balle Shehu Tijjani. Hasali ma bai ma san hanyar tafiyan ba, amma yana cin abinci da shi. To wa'innan suna cutar da mu a ƙauyuka, suna cutar da mu a birane. Wannan dole a karatun a nan ne mu ba mun kama sunan malam wani mun ce ya ce kaza ba, amma za ka ji asalin yaya tsarin tafiyar take, sannan kuma menene ake nufi da wannan tafiyar. Wannan su ne na biyu. Na uku kuma su ne wa'inda su ɗin nan sun yadda sun ce su yan ɗariƙa ne, amma kuma illar su su ɗin suna tare da bara gurbin yan ɗariƙa ne. Sun fahimci cewa idan muka buɗe wannan karatun haɗarinsa ya fi ƙarfi ta tsarinsu. Domin me yasa? Su ne sukan zamo makami da ake harbowa don a huji ɗariƙa da shi. Wannan da yawa maƙiyar ɗariƙa ba su farin ciki da wannan karatun ba don wani abu ba. Ku ne kuka ce mana ba ma karanta littattafanmu, ku ne kuka ce mana ba mu bayanin matafiyarmu, mu kuma mun fito mun ce za mu yi, kuma kun ce mu yi shiru. Anya alheri kuke nufi da mu? Ku ne kuka ce mana ba ma karantawa, to mun fito yanzu mun ce za mu yi.
Ku kuma kun ce kuna roƙon da mun yi shiru ko mu bar maganan nan. To wayannan kaga in ka fahimta ba sa nufin alkhairi ga mu, ba sa nufin son gaskiya, kawai suna nufin wani biyan buƙatar su ne, kuma suna ganin kamar in Allah yarda wannan biyan buƙatar ba za ta cimmarwa ba. To wannan su ne mutane kamar wanda zan faɗa na uku kenan. To duka wa'innan da na farko da na uku ɗin nan ba abin da za su dakatar da mu, ba abin da za su hana mu yi, za mu isar da sako kamar yadda ya kamata, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkan alqur'ani. To a nan kamar yadda muka fara bayani, za mu yi magana abin da ya tabbata a littafi za mu tabbatar, kuma idan mun zo kan matsalar da wasu mu suka zamo mana kaya a cikin tafiya, to za mu yi ƙoƙari za mu fito da su, mu haska su, mu kora wannan aikin ba tare da mun kafirta wani ba, wanda mu mazhaban mu babu kafirci, ba mu kafirta musulmi. Duk bi la ilaha illallah ba mu itlaqin kafirci akan sa, matuƙar ba ya zagi annabi ba ne karara. To wannan ne a nan ne zaka ga komi za mu iya gaya maka mu ya halatta a gare mu. To abin da nake faɗi a nan, Shehu radiyallahu da kansa ya kawo abubuwa guda 10 wanda dole sai an san shi. Akwai alhaddu, akwai al'ismu, akwai almawdu'u, akwai al'istimdadu, akwai alfadila, akwai as-samara, akwai an-nisba. Akwai abubuwa wanda malamai sun tafi akan cewa dole sai ka san wannan abubuwa guda 10 kafin ka zama ka cika a fannin. To dan uwa da kake da cewa kai sufi ne, shin ka san wa'annan abubuwan kuwa? Idan an ce kai sufi ne da ama tambaya kai bayanin wa'annan abubuwa guda 10. To idan fa baka san wa'annan abubuwa guda 10 ba, ya kamata duk lokacin da za yi magana akan sufanci kai shiru, kai shiru, saboda ba fannin ka ba ne. Ko da kana zama sai dai kai masoyi ne ko mabiyi, amma baka san abin da ke ciki ba. To wannan abubuwa kamar yanda ya kawo bayanin al-Imam Sawi wanda ya sharhin Jalalaini, yana ce yambagi li kulli shari'in fi fannin, ya kamata ga kowaye idan yana so ya shiga wani fanni ya fara karatu a wannan fannin, an ya arifa mabadihi al-ashara, ya san abubuwa guda 10 wanda ana farawa a wannan fannin. Ya kawo baitoti su ne alhaddu wal mawdu'u summa alwadi'u wal ismu listimdad hukm ash-shari' tasawwur al-masail al-fadila wa nisbatun fa'idatun jalila haqqun ala talibi ilmin an yuhibbu famid al-ashr maidhuha yunit. Yana faɗin cewa wa'ina abubuwa guda 10 kamar yadda muka faɗa, akwai wato haddin abin, daga ina fara ina dai tsaya, menene abin da ke cikin abin, waye ya kirkira abin, meye sunan al'amarin, daga ina ake samo abin da ake amfani daga ciki, me hukuncin shari'a a kai, menene masail din abin, menene falalan al'amarin, daga me ya jingina, menene fa'idan abin. Wa'innan abu guda 10 din haqqun ala talibi ilmin an yuhit, haƙƙi ne ga dukkanin mai neman sani yayi ƙoƙari yayi ihata da wannan abin, bi famidil ashri mai zuhayunit, da fahimtar wa'innan abubuwa guda 10 ɗin nan, wato zai zamto an sa shi cikin mutane wanda suka zamo mumayyazai, sun fahimci al'amura din. Ya alamu ha qabla shuru'i fi talab likai yakuna mubsiran bima talab, ya san wa'innan abubuwa guda 10 domin da su ne zai zamto duk yanda yake za a ce ya san abin da yake kai. To abu na farko a nan wanda za mu fara bayani shine menene haddu tasawuf, wanda a nan ne za ku fahimci cewa masu ƙarairayi masufanci sun riga sun faɗi tuntuni, sun riga sun faɗi tuntuni. Duk da cewa karatun da muke yi ba karatu ne wanda ya shafi martani ba ko raddi, to amma wanda suke ƙarairayi masufanci sun riga sun faɗi tuntuni. Sufanci yayi gabar, su kuma sun yi kudu maso yamma, saka sai tafiya suke ta yi ba za su taɓa dawowa ba. Amma abin da ke nan shine, na'am, abin da sosai sosai da masu yin masufanci ƙarya kuma masu ƙarya da sufanci da masu yi masufanci ƙarya. Abin da ke gaba shine zaka ga cewa yana faɗi fa kama kala Zawruq radiyallahu anhu, al-Imam Zawruq ya faɗa, Allah ya kara masa yadda, yana cewa kad huddat tasawufu, tasawuf an masa iyakoki, wa rusima wa fussira bi wujuhin tablugu nahwa al-alfain, an masa iyakoki, an masa zane-zane, an yi fassarori ta hanyoyi daban-daban akan menene tasawuf, kusan bayani guda 2000. Tarji'u kulliha, dukkaninta tarji'u kulluha, dukkanin ta'arifin da aka yi ma tasawuf yana komowa ne ila sidiki tawajjuh ila Allah. Kawai abin da ake nufi da sufanci shine gaskiyar fuskanta zuwa ga Allah. Bawa ya watsar da komai ya fuskanci Ubangiji madaukakin sarki. Wa inna ma hiya wujuhun fihi, Wannan shi ma ɗaya daga cikin bayani ne akan tasawuf. Wannan kuma ayan Alkur'ani yana tabbatar mana faɗin Ubangiji madaukakin sarki. Allah yana gaya mana: wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajhahu. Ubangiji yana gaya manzon Allah sallam, kai haƙuri ka zauna da wanda kullun zikiri suke yi, da safe za su yi zikiri, da yamma za su yi zikiri, bil ghadati wal ashiyyi. Allah ya ce me yasa suke zikiri? Ba suna zikiri ba ne dan tsoron kar na saka su a wuta, inda ban da wuta ba za su min ba. Ba suna zikiri ba ne don kwaɗayin hena sa su aljanna, inda ban aljanna ba za su ba. Yuriduna wajhahu, zatin Allah suka nufa zalla da wannan aikin su. Wannan bayani shine abin da aikin tasawuf yake ne. Sufi shine wanda aikinsa yana yi ne domin yardan Allah da ganin girman Allah da kuma nufin zatin Ubangiji, kamar yadda Allah ya tabbatar mana a ayan nan na Alƙur'ani. Wannan shine fassara mafi inganci game da abin da ake nufi. Yace wallahu alam, Allah shine mafi sani. Wa fi Iqazul Himam, amma cikin littafin nan Iqazul Himam, qala al-Junayd, al-Imam Junayd as-Salik yana cewa huwa an yumitaka al-haqqu anka wa yuhyika bi. Sufanci shine Allah ya kashe ka da shi, ya raya ka da shi. Misali, sufanci shine Ubangiji ya zare maka dukkanin wasu shahawatu na ɗan adam, dukkanin wasu abubuwa na kaskanci na ɗan adam, ya ɗaura maka sifofi na karamci irin na Ubangiji. Da ka zamto mai kyauta, da ka zamto mai haƙuri, da ka zamto mai son zumunci, da ka zamto mai tausayi, da ka zamto halaye na gari wanda musulunci ya bayar, sai ka zamo da wannan ne. Sannan zai zamto duk wani abin da jiki da shi yake jin daɗi, kai ba da shi kake jin daɗi ba, kawai da Allah kake jin daɗi. A maimakon ka ci tuwo ka yi nikit, ka dinga gyatsa, kana gwarti, kana kawai ka ji daɗi, ko ka kwanta a lokacin sanyi ka yi lif, ka yi bacci kim, to kai ana lokacin sanyi za ka tashi ka je ka yi alwala ka kama sallah, wannan sallan ya fi maka daɗi akan bacci. A lokacin da ake cikin wani damuwa, kai za ka fara Allah Allah, sai aga baka rama, baka kwanjama, baka komai, ka ci ka ƙoshi, ka yi tur da Ubangiji maɗaukakin sarki. Sai da me yasa? Kai Allah subhanahu wataala ya kashe maka nafsu, ya raya ka da kuma shi Ubangiji maɗaukakin sarki. Shi yasa sai zamto zuciyarka idan an faɗa Allah sai ta fara rai, in ko ba Allah ka faɗa ba zuciyarka ba za ta motsa ba. Yaya za mu gane irin wa'innan? Za mu gansu misalai burjik, wanda idan mun zo mun shiga maƙamatu na sufaye, a nan za mu dinga balle-balle mu wannan mukami, mu falla kowanne daga babinsa insha Allah. To a nan abin da ake nufi da tasawuf, wannan shine haddi na tasawuf. Daga cikinsa kuma yana faɗin cewa an takuna min Allah bila alaka, ka zamo kai na Allah ne ba tare da wani dalili ba. Kai na Allah ne ba tare da wani dalili ba. Imam Junayd ya ce wannan shi ma tasawuf kenan. Ka ji kawai kai kana son Ubangiji madaukakin sarki, kana son Allah, kana son Allah, soyayya ka ta kai kawai bila alaka, kana son Allah, baka tunanin alakar kaza ne, babu wani abu, kawai kai Allah kawai kana son shi.
Na'am.
Wannan fa mukamai ne wanda sai in an shiga bayanin mukamin za a san su. Daga ciki shine waqila ad-dukhulu fi kulli khuluqin saniyyin wal khuruj min kulli khuluqin daniyyin. Wani abin mamaki, wannan abin da yake cewa abin da ake nufi da sufanci shine ad-dukhulu fi kulli khuluqin saniyyin, shine mutum ya shiga cikin ɗabi'u mai haske, duk wani ɗabi'a na karamci, shine an yi mitakal haqqu bihi, an yi mitakal haqqu anhu wa yuhika bihi din kenan. Ka zamo dukkanin wani ɗabi'a na kaskanci ka rabu da shi, duk ɗabi'a na karamci kuma ka ɗauke shi. Wannan shine tasawuf, domin shi at-tasawufu akhlaq, halaye ne ke koya wa mutum, wanda wa'annan abubuwa ne halaye na karamci. Wal khuruj min kulli khuluqin dani, sannan kuma mutum ya fita daga dukkanin wasu ɗabi'u wanda suke na kaskanci. Ko kuma yake cewa malamai suna cewa waqila akhlaqun karimatun zahar fi zamanin karim ma qaumin kiram. Abinda ake nufi da sufanci halaye da ɗabi'u masu karamci, wanda kuma suke a zamani na karamci kuma tare da mutane karimai.
Na'am.
Sannan sun sake faɗin menene sufanci: Allah tamlika shay'an wala yumlikuka shay'un. Kai kar ka mallaki komai kuma kar wani abu ya mallake ka, kai na Allah ne kawai, baka mallaki komai ba, baka da wani abin da kake gadara da shi. Bana gadara da lafiya na, bani gadara da sallah na, bani gadara da azumi na, bani gadara da komai na, ni komai ina ne bani gadara da shi. Sai aka to ni bani jin na mallaki wani abu da zan ce wannan nawa ne.
Sannan kuma ni babu wani abin da ya mallake ni, ba abin da wai shi dan shi nake yi, a'a, kawai ina yi dan zatin Allah. Allah ka nufa, wannan shine makami, ka zamto kai Allah kawai ka nufa, baka nufi komai ba. Allah ne ya mamallakin ka, ba abin da kai wa alallahi falyatawakkalul mutawakkiluna wa Allah falyatawakkalul mu'minuna. Wannan kawai makamin kenan na tasawuf a cikin sufanki. Suka ce waqila istirsalun nafsi ma Allah ala ma yuridu, shine mutum ya sake ransa, ya zamto kawai duk wani abu in Allah yana so to kawai haka zaka yi, duk abin da Allah yake so kawai shi zaka yi. Wannan shine tasawuf. Wannan ta'arifat ne wanda suke nan da yawa, amma a nan sai Shehu Radiyallahu ya kawo baiti wanda take shahararre, shine baitin nan: laysa tasawufu lubsu sufi wal khalaqu, lubsu sufi wal khalaqi, bal tasawufu husnu samti wal khuluqi. Shi sufanci ba shine mutum ya zamto ya saka sufi ba, ma'ana riga mai gashi, ko ya saka tsofin kaya yana yawo ana ce masa sufi sufi. Dan zaka ga izgili wasu da suke idan sun ga mutum ko mabaraci ne sai a fara ce masa sufi sufi, wai dan a wulaƙanta sunar. To nan ba wulakanci ba ne ba, amma ku sani wannan ba shine sufanci ba. A bal tasawufu, idan an ce sufanci, husnus samti, shine mutum ya zamto mai kyan shiru, wal khuluq, da kuma yawan al khuluqi, ɗabi'u na gari. Ɗabi'unka ya zamto ɗabi'u na gari, wannan shine ake ce masa sufi. Wasu kuma daga cikin su ba suke cewa laysa tasawufu lubsu sawbi tarka'uhu wala buka'uka in gannal mugannuna. Sufanci ba shine laysa tasawufu, sufanci bai zama lubsu sawbi, ka saka riga wanda tarka'uhu daka ɗinke shi ba, ka sa riga nan ya yage ka ɗinke, nan ya yage ka ɗinke, wannan ba shine sufanci ba.
Na'am.
Yanda wasu a zamanin da su sun bayyana sufanci kawai kamar shine kai ta zama da datti, kai ta zama da kaya tsoho, ba wannan ba shine sufanci ba.
Na'am.
A wala buka'uka in gannal mugannuna, kuma ba sufanci ba shine kawai idan ka ji aka dan ja tara da wani yabo kawai ka fashe da kuka, wannan ma ba shine hakikanin sufanci ba, ba shi ba ne. Wala siyahun wala raqsun wala tarabun wala taghashun ka an qad sirta majnuna. Sufanci ba shine ka dinga kwarmata ihu kana tara da ihu ba, ba shine mutum ya fashe da rawa ba, ba shine mutum yana jin tarabi ba yana tawajudi, wala tagashin ba kuma shine ka faɗi ka ce wai jazba ya kama ka faɗi ka ce ka suma ba, ka an kadsarta majnunan kamar mahaukaci. Shehu Ibrahim ya kawo wannan baitin ya ce wannan ba shine sufanci ba. Menene sufanci? Bali tasawufu an tasfu bila kadarin. Idan an ce sufanci shine ka zamto ka watsake tar bila kadarin, babu gurbata. Wa tatba'u al-haqqa wal qur'ana wad dina, da ka bi gaskiya, ka bi Ubangiji madaukin sarki, ka bi alqur'ani, ka bi addinin manzon Allah. Shi yasa zaka ga shehunan mu in ka kula zaka ga suna sa kaya na sutura na alfarma.
Na'am.
Wanda daga jagoran suka duba Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, idan dai sa kaya zaka ga a zamanin sa kayayyakin sa duka fes zaka gansu. Sai yasa ma wasu zaka suna cewa mu muna son Shehu ne kawai dan zallaman kansa. Wanda zaka ga mutum ya zo ya wuce sai ya ce kai wannan malamin yayi kyau, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, bai ma san shi ba ma, ya zaci wani ka zaci yanzu aka yi. A yana faɗin cewa walam yatawarra an halalin walau hala, da annabi nake koyi. Shi kuma annabi tun da yake bai taɓa ƙin abu in dai mai komin daɗin abu in dai halal ne, manzo Allah bai ki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saka abin da ake nufi da tasawuf shine ko kaya ne da ka saka ya zamto na halal ne. Idan na halal ne ka saka wanda ya fi kowa tsada. In dai na halal ne, matukan ko baka sa dan alfahari ba, ka saka wannan. Wannan shine abin da ake nufin asalin zuhudu da gudun duniya. Gudun duniya ba ya zama kawai shine ka saka riga a ɗinke nan, ka saka riga a ɗinke can, ana ce Allahu akbar, wannan tsoron Allah, na tsoron Allah. Wannan ba shine tsoron Allah ba. To wannan a taƙaice shine abin da ake nufi da bayani akan tasawuf, wanda kuma wannan shine haddi kaɗan daga cikin haddi na tasawuf. To bayan nan akwai maganan al-Imam Malik radiyallahu anhu, maganan nan shahararre wanda almajiran Imam Malik sun rawaito game da wato menene sufi, wane ne sufi, sannan menene tasawuf. Daga cikin wannan al-Imam Malik radiyallahu anhu ya kawo mana wani abu mai ban mamaki, shine maganan sa ɗin nan wanda Imam Malik yake faɗi. Malamai sun nakalto, musamman malaman Malikiya kuma almajiran Imam Malik radiyallahu anhu.
Wanda sun rawaito daga ciki suna cewa Imam Malik yana cewa man tasawwafa walam yatafaqqaha faqad tazandaka, wa man tazandaka walam yatasawwafa faqad tafassaka. Imam Malik yana cewa duk wanda ya karanci ilimin fiqh, duk wanda ya karanci ilimin fiqh bai karanci ilimin sufanci ba, ko wanda ya karanci ilimin sufanci amma bai karanci ilimin fiqh ba, to wannan zindiki ne. Amma wanda ya karanci ilimin fiqh bai san komi a sufanci ba, wannan fasiki ne, in ji Imam Malik. Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Duk wanda ya hada tsakanin sufanci da kuma ilimin fiqh, wannan ya zama muhaqqiqi. Sai ka an ce masa wannan a lokacin, sai a ce masa wannan masanin Allah ne na haƙiƙa. To amma a yanzu idan aka ce masa dan haƙiƙa, to wasu sun canza mata asalin fassararta daga ma'ana mai kyau, sun bata wasu ma'ana irin nasu. To amma wannan lokacin sai ka san ilimi na fiqhu, ka san ilimi na tasawuf, sai a kalle ka ce maka shehin haƙiƙa, ka zama babban malami na gaskiya kenan. Wannan maganar al-Imam Malik ne radiyallahu anhu. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa al-Imam Zarruq yana faɗi a ƙarƙashin wannan, sai ya ɗauki maganar al-Imam Malik radiyallahu anhu Ibn Anas yake cewa tazandaka, maganar Imam Malik da yake cewa duk wanda ya san fiqhu bai san sufanci ba, ko kuma duk wanda ya san sufanci bai san fiqhu ba zindiki ne. Menene yake nufi? Yace li'annahu qa'ilul jabri al-mujabi li nafyi al-hikmati wal ahkam, domin ya koma magana kusan irin na jabariyawa, kawai cewa zai yi komi Allah ne ke yi, mukami ne na imani, kawai sai ce shi komi Allah ne ke yi, sannan kuma ya tsaya akan kawai komi kawai ya gani Allah ne, ya kau da kai game da hukunce-hukunce da hikima na Ubangiji da yake kansa. To wannan a nan sai ya fada wani tafiya, domin ya ɗauki zindikanci, bai ɗauki wato tasawuf na haƙiƙa ba kamar yadda ya cancanta. To sannan kuma wa tafassaka afani, maganar cewa faqad tafassaka ɗin nan, maganar Imam Malik da yake cewa wanda ya karanta ya zama fasiki, idan ka san fiqhu zalla babu sufanci kai fasiki ne. Me dalili? Li khuluwi ilmihi min sirki tawajjuh al-hajiz an ma'siyati Allah wa an al-ikhlas al-mushtarak fi al-a'mal, domin ya bar ilimi na sanin menene da yasa Allah subhanahu wataala ya katangance mutane daga cikin sabo. Shi yasa da ga mutum malami ne ya karantu amma fasiki ne, sai ga yana zagin wancan, kaga yana cin mutuncin wannan, sai ya zo ce wallahi ba za ku shiga aljanna ba, duk yan wuta ne ku. Shi kuma sai ya koma kallon kansa, idan an ce ayi sallah, wanda ya sallah zai samu lada kaza, da yayi sallan nan ko sai ka ji a ai su sai sun shiga aljanna, mu ne sunna, mu ne kaza, zai ta kawai shi duk wani alheri zai jingina a kansa. Abin da yasa shi kawai ya ma bar abin, ya bar wato wannan kudura ta Ubangiji, ya koma ɗaura ma kansa sifofin Ubangiji madaukin sarki, saboda bai ga Ubangiji ba a wannan manzilar, to zai kalli kansa a wannan manzilar. To wannan shine magana na wato shi bayani na al-Imam Ibn Zarruq. Yace amma magana na uku da ya ce faqad tahaqqaqa man jama'a baina tasawufi wa tafaqquhi faqad tahaqqaqa, wanda ya san ilimin sufanci ya san fiqhu, wannan ya zama muhaqqiqi. Yace me dalili? Yace liqiyamihi bil haqiqati fi aini tamassukihi bil haqqi, domin ya tsaya a asalin haƙiƙanin al'amarinsa, ya yi riko da zatin Ubangiji madaukakin sarki a cikin dukkanin abin da yake. Fa'arafa zalika la wujuda laha illa fiha, fa'arif zalika, kasan wannan abun ba yanda mutum zai samu ya hakkake kansa, ya samu tsayuwar zati na Ubangiji da imani da shi na yaƙini, in ba ya samu ilmu tasawufi wa ilmu al-fiqh ba, ba yanda mutum zai samu wannan kamala lahu illa bihi fafham, kamar yadda mutum ba zai samu kamala na imani da musulunci ba sai tare da ilimin da ke ƙarƙashin tasawuf da ilimin da ke ƙarƙashin sufanci. Wannan shine. To a nan yan uwa za a yi ta bayani akan menene sufanci, suwaye sufaye din, suwaye sufaye, kafin mu gungura mu shiga ga cikin jawaban da muka kawo. A nan idan malamai suka koma sufanci, kamar yadda kowa yake ji shine muna ta faɗi, su ne ahlus sunna wal jama'a a matakin ƙarshe, a mataki na ƙololuwa. Idan an ce ahlus sunna, su sufaye ake nufi a mataki na ƙololuwa.
Da sufi ake nufi kenan in an ce
su ake nufi, su ake nufi. Amma fa ahlus sunna ba lidda'wati wal jihad ba, ba ahlus sunnan da zaka ci aswaki ka yanke wando ba, sannan ka ɗauki bindiga ko wani makamancin wannan. A'a, ahlus sunna wanda ake koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma malamai sun tabbatar sama da Karninnika, ba karni ɗaya ba, karni biyu ba. Wanda a nan ko da yaushe mukan ɗauko ɗaya daga cikin littafi, mun ce duk wanda ya ce sufaye ba su ne ahlus sunna jama'a ba, idan mun ga dama za mu iya magana da kai a zallan fahimtar jagoranka, shine Ibn Taymiyyah al-Harrani. Ibn Taymiyyah idan yana magana kan sufaye, su ne kololuwar mukami, kololuwar mukami su ne sufaye. Wanda shi Ibn Taymiyyah yana ɗaukan sufaye yana kai su mukamin da bayan annabta da suhuba na manzo Allah babu wani mukami fiye da wannan. Mukami ne wanda annabawa suke kai kafin su hau mukamin annabta, mukamin siddiqiyya. Ibn Taymiyyah yana kai sufanci akan wannan mukamin. Amma kafin shi, da ke ba shi ba ne malamin da ya kawo ilimin tasawuf, amma zaka ji malamai sun tabbatar da cewa idan an ce tasawuf, ilimi ne wanda yake mutafawwik, ilimi ne wanda yake tafawuki akan sauran ilimai, domin ilimi ne wanda a wannan zamani da baya gaba ɗaya idan an ce wannan sufi ne, abin da ake so a ce wannan waliyi ne kawai, wannan waliyi ne kawai. Shi yasa wasu daga cikin sufayen, Ibn Taymiyyah karara idan ya ce musu sufaye ya ce masa waliyi. Amma kafin mu je ga wannan, sufaye su ne wanda suke kan arkal maqam a muqamatu na ahlus sunna wal jama'a. Shi yasa idan ka ɗauko littafin nan na ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, wato wanda ake ce mishi Sadrul Islam al-Usuli al-Alim al-Mutafannin Abdul Kahir ibn Tahir ibn Muhammad al-Baghdadi al-Isfira'ini al-Tamimi, wannan babban malami, in ka ɗauko littafin sannan mai suna Al-Farqu Bainal Firaqi, zaka duba littafin nan, littafi ne wanda a izuwa yau ɗin nan littafin nan ya kai kusan shekara 1000 kenan da wani abu. Dubu da wani abu.
1000.
Domin shi Abdulkahir Jurdani ya bar duniya hijira na shekara 400 ne da 69. Barinsa duniya, ba ana maganar ran da aka buga littafin ba. Barinsa duniya 1460 da wani abu da tara. Saka Abdulkahir Jurjani shi ya rubuta wannan littafi Alfarqu Bainal Firaq, wanda littafi ne ta taro dukkanin bayanin kowace ƙungiya na musulunci. A wannan lokacin ake maganan sufaye da aka ji a wani mukami suke, sai ka je ka buɗe babi mai girman gaske, sai ka yi tafiya sosai, shafi na 253 za ka ɗauko, yana faɗi a cikin littafinsa Alfasul Awwal, fasali na biyu, wanda zai bayanin fi bayani asnafi ahli sunnati wal jama'ati. Littafi ne za mu muku bayanin suwaye ne ahli sunna wal jama'a, suwaye ahli sunna wal jama'a. Duk wanda ya ce maka shi dan ahli sunna wal jama'a ne, ya kawo maka littafin da ya shekara 700, 700, ga yadda sunansu yake. Ni na kawo maka littafin da ya shekara 1000. Mu sufaye mu ne ahli sunna wal jama'a. Sama da shekara mu ne ahli sunna wal jama'a. Shi yasa su al-Imam al-Bukhari almajiran sufaye ne, al-Imam Muslim almajiran sufaye ne, al-Imam Abu Dawud almajiran sufaye ne, har su Imam Malik ɗin almajiran sufaye ne, wanda sufayen nan suna da mahalli guda a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kai da yanzu kake cika baki kake ɓanɓalanto, shin wani tafiya kake kai? Me sunan tafiyar tukunna? Amma suna din a sunan, me sunan ku a cikin kayan miya?
To.
Saka idan ana maganin ahlus sunna wal jama'a, mun taɓa tattaunawa da wani a wani shafi game da su ahlus sunna wal jama'a, wanda mun ɗauki tsawon lokaci muna magana ahlus sunna wal jama'a. Zan kawo Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Abu Hanifa, manyan rijalai irin su Sufyan sauri da makamantansu, irin su Al-Hasan al-Basri. Amma sai ka ji sai zo ya ce min wai eh, amma anan bin Baz ce kaza. Wannan abin ya so min rai. Ni da na kau da kai, ban kama sunan Shehu Tijjani ba, ban kama sunan Shehu Ibrahim ba, ban kama sunan Shehu Aqad Jilani ba, ban kama sunan irin su al-Imam Junaid ba, ban ka wanda suna mukami kusa ne da zamanin manzon Allah, tabi'ai ko tabi'u tabi'ina. Amma shi ko yana iya kama min sunan wanda muke zamani ɗaya da su, Ali wani ya ce, Ali wani ya ce. To irin wa'innan abun shine hadarin da musulunci ya shiga. Idan an ce sufanci, su ne arkal makam a mukami na ahlus sunna wal jama'a. Shi yasa anan kake jin bayanan ƙananun tunani da ƙananun ilimi ba za su gane abin da ke magana akan sufanci ba. Shi yasa idan mutum ya zo yana jayayya akan sufanci, da yawa za ku gani duk malamin da ya cika surutu akan sufanci bai taɓa yadda a tattauna da shi. Zai iya surutu bam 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 bam.
Da ka ce masa zauna mu yi magana, zai ce sai ya tashi sama, saboda maganar da yake ya san cewa bai da dalili. Sai sa maganar tasawuf magana ne a fallente. Su ne Ahlus sunna jama'a. Dalili kuwa gashi nan bayanin nan na wato asnafu ahli sunnati wal jama'a, wanda al-Imam Abdul Kahir al-Jurjani ya kawo a cikin littafin sa. Bayan shi akwai wanda suka kawo, amma mu haska littafi na farko tukunna. Abdul Kahir al-Jurjani abin da yake cewa: ilamu, ku malamai ku sani, as'adakumullah, Allah ya kara muku arzikin shiga aljanna, Allahumma amin. Anna Ahlus sunnati wal jama'ati, Ahlus sunna wal jama'a samaniyatu asnafin minan nas, su takwas ne a cikin mutane, babu ƙari. Sarki zaki, Ahlus sunna wal jama'a.
Na'am.
Duk wanda ya ce maka shi Ahlus sunna wal jama'a ne, to tambaye shi a wanne kuke, a wani layi kuke ku, a kayan me sunan ku? Mu koma dictionary Ahlus sunna wal jama'a mu gani me sunan ka tukunna, sai mu ɗauko mu gani. Kuma wani malami ne bayan Abdulkahir Jurjani ya ce masa ba haka ba ne? Na farko wanda ya kawo sunfun minhum ahatu ilman bi abwab at-tauhid wan nubuwa. Na farko su ne wanda suka san ilmin tauhid. Wayannan su ake kawo su malaman da suke tsara sanin Ubangiji, ulama at-tauhid wan nubuwa kenan. وسلكوا في هذا النوع من العلم طرق الصفاتية من المتكلمين الذين تبرعوا من التشبيه والتعطيل. Anan kuma an yi maka maganan wanda suke sanin ilimin tauhidin, wanda ba su kamanta Allah. Duk wanda ya kamanta Allah bai cikin Ahlus sunna wal jama'a. Duk wanda zai kamanta Allah ya masa jiki, yayi wa Allah kaba, kamar yadda wani mara wannan ya tashi ya ce wai shi, afwan, baki na so ya dan zarce, wai yake cewa Ai a ta ai alhamdulillah, bakin akwai dabbi insha Allah.
Da ka gyara, na gode.
Yake cewa wai ku tambaye ni komai akan Allah zan gaya muku, amma kar ku tambaye shi azzakari da menene ya kawo inna maganganun.
Alhamdulillah.
Ya yadda ya jingina ma Allah maganganu kata kata, amma wai kawai hewara abu guda biyu, wai kar a tambaye shi Allah su. Zai faɗi komai na Allah, ya san irin wa'innan, zai kawo dalili gashi, amma kar a tambaye shi kaza da kaza, sai kawo wannan magana. To kuma wai wannan ya zo ce maka shi dan Ahlus sunna wal jama'a ne, ta ina? Ba Ahlus sunna ciki. Wa ta'til, haka mu'attila, mu'attila wanda za su gani karara Allah ya ce musu ina nan a ƙasa, ya ce ƙarya ne kawai, ya ce sam ilimin Allah ne, Allah baya nan, yana can waje kaza, ko kuma ya ta sifofi na Ubangiji madaukin sarki, Allah ya tsare. Wa min bida'ir rafidati wal khawarij wal jahmiyya, haka rafidawa yan shi'a ba Ahlus sunna wal jama'a ba ne. Dan na ga wani dan shi'a yana ta karatu yana cewa mu ne Ahlus sunna wal jama'a. Ka yi haƙuri, babban malami daga cikin malaman shi'a, tare da dukkanin girmamawa, ka karɓi wannan mukamin da ka tsaya, wannan sunan shi ma suna ne mai kyau. Shi'a suna ne mai kyau, sai dai in an ɓata shi da aikinsa, amma sunan shi'a suna kawai tana da kyau, so ka riƙe wannan sunar. Amma Ahlus sunna jama'a, shi'a ba sa cikin Ahlus sunna jama'a, musamman rafidawa ba sa cikin Ahlus sunna wal jama'a, da khawarijawa da jahamiyawa da najjariyawa da sauran ahlul ahwa'i dalla, wanda dukka ba su ce Ahlus sunna wal jama'a. Wannan sunfi na farko kenan, masana tauhidi. Sunfi na biyu su ne a'immatul fiqh min fariqai ra'ayi wal hadith. Sunfi na biyu su ne wanda suka san ilimin fiqh, su ne suka san ilimin ra'ayi da sanin hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne ake ce musu wato masana ilimi na fiqh. Wa'innan su ne masana ilimin fiqh. Wa'innan dukkaninsu su ma wato ana ce musu Ahlus sunna wal jama'a a mukami na biyu. Daga cikin wa'innan malamai sun tabbatar akwai ashabu Imam Malik ibn Anas, akwai sahabban al-Imam Shafi'i, akwai al-Auza'i, Thawri, Abi Hanifa, Abi Layla, ashabu Abi Thawr, ashabu Ahmad ibn Hanbal wa ashabu Zahir wa sa'ir al-fuqaha alladhina i'taqadu fi al-abwab al-aqliyya usul as-sifatiyya wa lam yakhlutu fiqhahu bi shay'in min bidai ahwa'i ahli dalla. Wannan su ma ana ce musu Ahlus sunna wal jama'a. Na uku na Ahlus sunna wal jama'a su ne wanda ahatu ilman bi turuqil akhbari was sunan al ma'sura, sun san dukkanin labarai na zamanin ma'aiki, sun riko shi kuma tare da girmamawa, sun kuma san hanyoyi na isowan hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sun bayyana abu mai kyau da wanda yake saqim da makamantansu. Wayannan su ana ce musu Ahlus sunna wal jama'a sai da hidiman da suka yi. Haɗo na uku, shi yasa an kace Ahlus sunna wal jama'a ne, za mu ce a wani babi, a wani babi, a wani babi. Yana daga cikin haɗari da na gano na wai overtaking, ana so in aka ɗauro Tunda ahlus sunna jama'a an ce masana hadisi suna ciki, sai aka ɗauki wani mutumi wanda an san gyaran agogo yake yi, ba fannin sa ba ne fannin ilimin hadisi, sai aka ce ya fi su Bukhari. Yanda da an zo aka ce to ahlus sunna wal jama'a, sai a ce gashi nan shine. Sai muka ce a'a, wannan bayi cikin su, bayi cikin masana hadisi, ku cire shi, ku jera masana hadisi a cikin su, domin bayi cikin masana hadisi. Shi yasa sinfi na huɗu su ne qaumun ahato ilman bi aksar abwabil adabi wan nahwi wat tasrifi. Wa'innan su ne wanda suka san ilmul adab, ilmul adabi afwan, wanda suka san ilimi na adabi, malaman da suka tsaya irin su manya-manyan malamai da suka karanci sarfu, nahwu, irin su Abul Aswad Ad-Du'ali, irin su manya-manyan malamai makamantan wa'innan su Abdulkahir Jurjani da makamantansu, wanda dukkanin su masanan malaman adabi da shauransu. To ko da a ce ba su yi ikhtiladi da mutane a cikin wasu fannoni ba, wannan hidiman da suka yi musulunci ya isa musulunci ya karɓe su a matsayin ahlus sunna wal jama'a, domin sun yi aiki wajen gane alqur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sinfi na biyar su ne wanda ake ce musu humul ladina ahatu ilman bi wujuhi qira'atil qur'an, wanda suka san qira'at kamar irin su manyan malaman mu, irin su Hafs, irin su Warsh, irin su Kanun, waye waye, duka wa'innan malamai ne wa'inda sun san ilmul qira'at, sun tara wannan fannin, sun kiyaye mana ruwayoyi na alqur'ani. Wa'innan dukkanin sun kabi biya zaka gansu ba mushabbihai a cikin su, ba mu'attilai a cikin su, zaka gansu suna nan akan gwadabe mai kyau. Wa'innan su ma ahlus sunna wal jama'a ne. Saka in ka tsaya wa hidiman alqur'ani kawai, kuma ba tare da ka rushe hadisan ma'aiki ba, ba tare da ka kutsa kanka wani waje ba, ka cancanta ahlus sunna wal jama'a. Amma kar ka je ka ɗauko sufan ahlul ahwa'i dalla, wanda suke suka ga ma'aiki ko suka ga zatin ubangiji. Simfi na shida, to ga fasawan sun zo, manyan kenan, manyan wanda ake magana akan suwaye ahlus sunna jama'a. Don da ya zo kansu shi kanshi sai da ya tsaya ya turjiya, ya kai ya kawo, ya yi kara kaina, ya faɗa abubuwan da Allah yake so a faɗi a kansu. Su ne sunfi na sufaye, wanda su ne a mukami na shida, amma su ne makololuwan mukami. Me su? Ya ce musu minhum az-zuhadu sufiyya, wa'innan su ne masu gudun duniya, sufaye masu tsoron Allah, alladhina absaru fa aqsaru, wa'inda sun hango duniyan gabaki ɗaya sai suka takaita binta, sun tsaya saboda sun hango sun gani. Waqtabaru fa'tabaru, sun jaraba duniya, sun ɗanɗana, sun ji ɗacinta, fa'tabaru, suka kula da tafiyarsu, suka canza taku. Waradu bil maqduri, sun yadda da waye yake aikin al'amarin, sun san me yi, sun yadda da shi. Wa qana'u bil maisuri, sannan suka haƙura da abubuwan da komin kankantansa, da abin da ya samo da abin da ya sauwakar, sun karɓi wannan. Wa alimu anna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika mas'ulun anil khair wa sharri, sun san cewa da zuciya da gani da ji dukkaninsu za a tambaya akan anil khair wa sharri, alkhairi da sharri. Sannan wa muhasibun ala masaqil dharri fa'addu khairal idadi li yawmil ma'adi wajara kalamuhum fi tariqai al-ibarati wal isharati ala samti al hadisi duna, har ya ci gaba tafiya da yayi bayanin sufofin sai bayanin sufofin su, sai ce amma wannan makamin ku ji ba irin wa'incan mukamin ba ne. Menene a cikin wannan? Wa mazhabuhum, menene mazhabin sufawa, sufaye? Na farko daga cikin mazhabin sufaye, dan wani yanzu zai ce maka a to ai ku ba sufaye ba ne, yan da ne. Akwai masu wannan wayan, idan ya buɗe yanzu yanda suka ji na fara kawo yanda Ibn Taymiya yake da sufaye, yanda yake faɗin su, yanzu zai ce to ai wa'innan yan da ne, ba yan da ba ne, yan yanzu ne. Wallahi yan yanzu ne, yan da ne. Waye ce maka yan da ne? Kawo yanda aka ce maka yan da ne. Yan yanzu ne. Kai yanzu da muka zo muna maganan wahabiya mun ce yan da ne?
Na'am.
Ku amsa, yan yanzu ne. Da muka zo muka ce salafiya mun ce yan da ne? Yan yanzu ne. In an zo an ce yan shi'a ba mu ce yan da ne, yan yanzu ne. Saka ahlus sunna wal jama'a sufaye ne yan yanzu. Kuma wannan shine karatun daga cikin aqidar su da sufofin su. Me yake cewa? Sai yake ce mana cewa daga ciki shine su ɗin nan ba sa maganganun banza, ba su maganganun banza. Sai sa zaka ga shehunan mu dakakku ne akan kiran Allah kawai, la ilaha illallah, Allah kawai, ka zage su su kira Allah, su abin da suke jin daɗi kenan. Wallahi shi yasa zaka ga anan ka ga mutum yayi wuta yayi wuta, amma da an ce Allah ko sai ga yayi layi yana so ya faɗi, saboda kawai daɗin sunan Allah. Sufi ya ɗanɗana, su ɗin mutane ne ikhtabaru fa'tabaru, sun ɗanɗana sun ji zaƙin abin, shi yasa suka gane abin. To me a ciki yake cewa?
La ya'lamuna alkhaira riya'an wala la ya'maluna alkhaira riya'an wala yatrukunahu haya'an. Sufaye ba su jin kunyan yin aikin alkhairi, wai su yi shi, wai su ki aikin alkhairi dan dakace musu da suka yi, ba ma jin kunya. Sai sa an kace ku da la ilaha illallah kun ma na riya ne, mu ce eh mun ji, sai mu ƙara yin riyan. In dai riya ne za mu ci gaba da yi har sai Allah ya karɓa ɗaya wanda mai kyau ne. Sannan kuma wala yatrukuna haya'an, kuma ba za su bar aikin Allah wai dan ka ce kana jin kunya ba. In da mu zo mu zauna mu yi da'ira kana ce mahaukata ne, to mu ko za mu ce maka mun ji mun gode da wannan haukan. In dai na zikiri ne, haukan zikiri, Allah ka kara mana wannan haukan zikiri.
Amin.
Dinuhum tauhid, addinin su shine ta Allah. Su waye sufaye kenan. Wa nafyu tashbihi, dan kasancewa na daɗin na yanzu ne, ya ce kuma suna kora tashbihi, ba su yadda aka manta Allah da wani. Kai kuma ka zo kana ce Allah kamar wane, Allah in ya ga dama lastaqallat ala azari ba'udatin, lastaqalla ala azari ba'udatin aw kama kaza kaza kaza, kace Allah in ya ga dama zai hau kan sauro, zai yi me zai me, irin wayannan maganganun wasa da hankali.